الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da yadda Allah, a wannan rana ta 13 watan Ramadan, shekarar hijira 1443, za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ke daidai da miladiya 14 watan 4, shekarar hijira a shekarar miladiya 2022. Za mu ɗora tafsirin Alƙur'ani cikin Suratul Safat, inda jiya mun tsaya akan aya ta 70 daidai, wanda yau da yarda Allah za mu ɗora akan aya ta 71, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. Lalle hakika kafin waɗannan waɗanda suka su ne Qurayshawa, waɗanda suka shuɗe gabaninsu mutanen annabawa sun ɓata da yawa, da yawa daga cikinsu sun ɓata. Aksarul awwalina, su suka fi yawa. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ga nabiyyun wa ma'ahu rajulani, nabiyyun wa ma'ahu rajul, wa nabiyyun wa laysa ma'ahu ahad. Ma'ana a ranar lahira zai ga annabi ya zo da mutum biyu kacal. Ma'ana duk gungun wanda aka tura shi ba su yi imani ba, sun ɓace. Wani kuma da mutum ɗaya, wani annabin ma shi kaɗai zai zo. Shi yasa wannan hadisin yana nuna duk masu da'awa, in ka tashi yin da'awa, kai da'awa dan Allah. Ga annabi kwatan kwam an turo shi daga Allah, amma ba wanda ya yarda da shi, kuma bai canza masa matsayinsa na annabta ba. Dole ya zama to me ya karɓi haka ɗin, kuma Allah ya ba shi ladansa. Dan haka kai ma mai wa'azi ka zama to haka, ka yi abin ka dan Allah, kada ka yi sai ka samu atba da ma magoya baya kamar siyasa kake. A'a, ita da'awa kana isar da ita ne dan Allah zai iya ainihin amfanar da waɗanda suka yi yan baya. Da yawa daga cikin magabata akwai wanda suka yi rubutu, rubuce-rubucensu ba su shahara ba sai bayan sun mutu, kuma daga baya Allah sai ya albarkaci karatunsu, sai zama to ana amfana da karatunsu. Da yawa kuma daga ciki akwai wanda sun yi ƙoƙari, suna da ainihin mabiya da yawa da mutanen mazahib, amma mazhabarsu ba ta shura ba saboda yanayi. Irin mazhabar Sauri, Sufyan Sauri, kuma ka duba babban malami ne wanda yake suna hada kafada da Imam Malik, amma kuma yaya mazhabarsa da manyan mutane wanda suka karatu a wajensa a Misra. Amma Allah bai kaddara mazhabarsa ta yaɗu ba, duk da cewa gazarat ilmi, ilimi ne da shi mai yawan gaske, wanda ana ganin har ɓangaren fiqh ma ya fi Imam Malik zurfi a ciki. Amma ga yadda mazhabar Malik take da na wasu Malik, amma ina labarin Imam Sauri? Sai dai mu ji shi a cikin littattafai. To haka sauran manyan magabata, abin da ake so kai dai kai dan Allah, mai da'awa yayi dan Allah. Allah madaukakin sarki yana lallashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama a nan cewa waɗannan mutanen naka da suka ƙi binka, suka karyata ka, suka ɓata, to qablahum aktharul awwalina dhallu, da yawa daga cikin wanda suka shuɗe gabanin su sun ɓata, ba su bi annabawan su. Allah ce: walaqad arsalna fihim munzirin, kuma lalle mun kai masu gargaɗi, mun tura su cikin su. Fanzur, kai duba, kaifa kana aqibatul munzirin, yaya ƙarshen waɗanda aka yi gargaɗi, yaya ƙarshen waɗanda aka yi wa'azi ya kasance. Yasa Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mai ibra da tarihin magabata, yaya labarin annabin da ya zo, yaya labarin wanda suka karyata shi, yaya ƙarshen su ya kasance, saboda mu kada mu fada cikin wannan koko. Allah ya ce: illa ibadallahi al-mukhlasin. Anan ma istisna'i ne kamar da muka faɗa, munqati, saboda ba daga jinsin su ba ne, an killace su ba daga jinsin waɗancan mutanen ba. Sai dai lakin Da ya kasance shine farkon annabawa bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya zo da 'ya'yansa da jikokinsa suna nan akan turbar addinin musulunci. Shine wanda Allah ya kissa mana cikin suratul Baqara, ya ce kana nasu ummatan wahida. Mutane aslan tun daga lokacin Annabi Adam suna nan al'umma ɗaya ce, al'ummar musulmi, babu kafiri, kowa musulmi ne. Ana tafi akan wannan al'ada da wannan ilimi da wannan tarbiyya, ‘ya'yan annabi Adam da jikokinsa har zuwa ƙasa aka fara tafiya, da aka fara yawa sai aka fara saɓani. Fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai zama to an yi saɓani, wasu sun fara tunanin suwa da suwa ne za a bauta musu, suwa da suwa ne za a musu kaza. To wannan sai ya zama to sun yi wannan gumaka. Manyan malamai, mutanen kirki masu karantar da su addini da suka mutu sun rasa gurabansu, sai suka ce to me ya kamata a yi? To a daidai soran da malam wani yake zama, a je a yi mutum mutuminsa a aji, wanda idan mun zo za mu dinga tuna shi, sai ya zama to aya ce, tarihi ce na babban malami. Wancan malamin shi ma a yi mutum mutuminsa a aji a daidai inda yake ba da karatu. To tun su suna matsayin tunawa, in ka zo za ka ga malam wannan shine kamar su ɗaya da malam wani da kake ji. Kamar yanzu ne a ce an mutum mutumin Shehu Dan Fodiyo. Kaga tun lokacin mutane suna ganin haka, sai kuma da aka yi tafiya ta tafiya suka ce kai wannan iyayenmu suna bauta masa. Kaga akwai matsala. Shi yasa malamai suka ce hoto matsala ne. Kaga wannan hoton da kake rainawa zai iya zama sifa ta wannan abu. Tun ana gani ana gani, yanzu da zaka samu wani hoton kakan kakan kakanka, ya kake gani? Sai ka ji a ranka kana kaddasa shi, kana ba shi wani muhimmanci da wani abu wanda yake kusan ɗan ƙaramin tsarkakewa kake masa. To saboda haka wannan surar ta jawo musiba. Wannan sai mutane suka fara bautar gumaka. Sai Allah ya fara turo awa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi yasa za mu ji a da'awa sai na cewa wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Suka ce kar ku yadda ku bar gumaka. Tun da lokacin already sun fara bautar gumaka, an bar addinin Annabi Adam, addinin musulunci. Sun bar musulunci sun shiga bautar gumaka. Sai Allah ya tayar da Annabi Nuhu, shine farkon annabi. Allah ya ce walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. To da ya musu wannan wa'azin, aka fafata da waɗannan masu bautar gumaka shekara 950, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 am. Shekara 950 nan kawai shekara ce ta da'awa ba, ba shekarun Nuhu ɗin ba ne. A'a, daga lokacin da aka ce je an tura ka kai musu wa'azi, ya zauna cikinsu yana wa'azi sai dai shekarar 950. Amma me ya faru? Allah ya ce ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani a wannan shekaru 950. Kuma ya yi applying uslubi, manahij, manhaji, method na da'awa kala kala. Inni da'awtuhum jihara, inni asrartu lahum, a'lantu lahum wa asrartu lahum israr. Dai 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 na musu a ɓoye, na musu a bayyane, na ja mutum gefe, ce na ga kai kana da hankali da nutsuwa, wallahi ni annabi ne, Allah ne ya aiko. Ba irin da'awar da bai musu ba, lailan wa nahara, da daddare yayi da rana yayi. Shekara 950 ta wuce babu abin da suka. Kaga akwai matsala ke. To a nan ne sai Allah ya ce, sai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya ga ba zai iya ba, ya ce rabbi anni maghlubun fantasir, ya Allah an rinjaye ni, ba za su yarda da ni ba, na riga ƙarfi na ya ƙare, fantasir ya Allah, Allah ka taya ni ya Allah, Allah ka taimake ni. Take sai Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama. Wannan faɗin tana nuna cewa daga addu'ar zuwa ansawa take ne, immediate. Da ya daga hannu yayi addu'a ya ce ba za su yi imani ba ya Allah, sai Allah ya ce sai muka buɗe sama, sai ruwa ya fara zuba, ruwan da ba control. Wa fajjarna al-arda uyunan, ƙasa ma sai ta dinga darewa, kawai ruwa na bulbulowa ta ko'ina. Wa farat tannu, inda ake hura wuta ma karewa ke, murhu, babban murhu da ta nan ruwan ya fara fita. Kaga ruwa na bulbulowa ta sama, na zubowa ta sama na bulbula ta ƙasa. Nasara ta zo ke. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, to shine Allah ya ce fala ni'mal mujibun. Lokacin da ya kira mu, madalla da masu ansawa, yana mana a ainihin wato kai kuka, ba zai iya ba, sai muka sau sama, sai ƙasa ma ta barke da ruwa, shikenan ruwan tufa ya fara.
Kaga Allah ya amsa masa mai addu'ar sa take, amma fa yayi haƙuri. Hakurin ba na wasa ba, shekara 900 ana fama, da ya gaza shi ne ya faɗi wannan. Wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim. Wannan bakin ciki da suke kunna masa, shi yasa malamai suka ce lalle ya sha wahala a cikin su, domin Allah ya yi wasafta mai wannan abin da mutanensa suke masa alkarbul azim, shi da mutanensa. To al'ahl a nan ana nufin suwa? Saboda al'ahlu ba alu ba ne. Al'alu yana iya ɗaukan mabiya, amma ahlu yana iya mai ɗaukan iyalanka na gida kaɗai, tunda su ne wurin a magana da ake iyalansa. To kuma nan ma sai aka ce Allah ya ce wa ahluhu min al-karb al-azim. To ai akwai istisna'i na ɗansa ko? Tun daga can ɗansa da ya kira shi ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun. To sai aka ce wannan an yi ta'amimi ne, amma urida bihi at-takhsis, an ammama ne ahlahu, duk da cewa akwai wanda aka yi istisna'i a cikin ƴaƴan banda shi, sa'an nan banda matarsa ko. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين عبادنا كانت من عبادنا صالحين فخانتاهما. Kaga wannan ita ma banda matarsa, kuma tana cikin ahalinsa, tunda matar mutum ahalinsa ne. Da dalili Allah madaukakin sarki ya faɗa wa mai inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt, ar-rijs ahlal bayt, zuwa ahlal bayt matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul bayt, matanka ahlul bayt ne, ƴaƴanka ne, sasonka ahlul bayt. To nan ma Allah ce najjaynahu wa ahlihi min al-karb al-azim, bakin cikin da suke samu daga waɗannan mutanen, Allah ce sai muka tsere da shi. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqi. Daga nan sai aka masa tukuici, sai zama to zurriyar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam humul baquna, su ne suka wanzu. Shi yasa wannan ayar tana ifada cewa ashe bayan ruwan tufana ba wanda ya saura, zuriyarsa da nasararsa ta miƙe ta zo har zuwa yanzu sai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Zaka ce to mu'minan da Allah da ya ɗauka tare da su ba, to da akwai ayar take magana ku akan su waɗancan mu'minai da suke tare da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, zurriyata man hamalna ma'a Nuh. To sai Allah yake magana bani Isra'il, aka ce su zuriya ne man hamalna ma'a Nuh, waɗanda muka ɗauka tare da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To a nan ne sai wasu suke ce to ai ba haka ba ne, tunda an ce man hamalna ma'ana akwai waɗanda aka ɗauko su a jirgin annabi Nuhu, su ma zuriyarsu ta miƙe kenan, tunda gashi ana magana bani Isra'il, Allah ya ce zuriyata man hamalna ma'a Nuh. Amma wannan man ɗin za ta iya ɗaukan me? Za ta iya ɗaukan ana nufin urida bi man kana fi sulalati Nuh, wanda shine shi za a rinjayar ba da wannan ƙarfin waja'alna zurriyatahu humul baqi, ma'ana zuriyar da ke cikin tsatsansa. Kamar mutum yanzu kana tafiya tsatsanka akwai jikoki da 'ya'ya da ma baka haifa ba ko wadan Allah ya kaddara nan gaba zaka haifa. To idan an ɗauke ka a mota kai da su aka ɗauka, ibara ne an ɗauke ka kai da wa ƴaƴanka da jikokinka da duk wanda nan gaba zai fito ta tsatsanka. Misali ka samu saurayin da bai yi aure ba, Allah ya kaddara ba zai mutu ba sai ya haifa 'ya'ya 40, 'ya'ya 40 sa ya fi ɗaruruwa. To kaga shi kaɗai ɗin nan shi kaɗai gayya ne, in ka ɗauke shi kaman ka ɗauke shi da shi da zuriyarsa. To sai aka ce zuriyata man hamalna ma'a Nuh, za ta iya ɗaukar ma'anan wannan cewa tsatson annabi Nuh alaihi salatu wassalam. To kaga wannan waja'alna zuriyatahu humul baqi tana nan a matsayin ta cewa zuriya annabi Nuh alaihi salatu wassalam shine su suka wanzu bayan ruwan tufana. Sauran da suka musulunta sai aka ce to ina ƴaƴansu suke? Sai aka ce ɗaya biyu ne, in ma dai ba su haihu ba, tarihi bai nuna mana sun haihu ba, kowanne mutuwa ya shiga da shi kenan, ko sun haihu sun fara ainihin wato zuriya din, amma zuriya bata ci ko ina ba. Ya haihu, ya yi ɗa, ɗan nasa ya haihu, ɗan ɗansa ma ya haihu, amma wannan ya mutu, wannan ya mutu, sai an je a na ƙarshen bai ci gaba ba, sai ya mutu shi. Kaga an gama. Sai zama to wace zuriya ta doge zuriya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai zama to ashe a wannan tafsirin duk wanda ke doron ƙasa yanzu jikan annabi Nuhu, duk wanda ke bayan ƙasa to jikan annabi Nuhu. Shi yasa aka masa laƙabi da Abul Bashar Asthani, baban mutane na biyu. Ma'ana daga annabi Adam alaihi salatu wassalam sai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, zuriyarsa ta ainihin wato wanzu har zuwa yanzu.
Wa tarakna alaihi fil akhirina salamun ala Nuhin fil alamin. Yace kuma muka sanya masa a 'yan ƙarshe wanda za su zo bayansa ya zamanto akwai aminci, suna cewa amincin Allah ya tabbata ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yasa idan nace Annabi Nuhu sai ga nace alaihi salatu wassalam. Allah ya sanya masa wannan addu'a ila yawmil qiyamah. Wannan daraja ce babba. Allah ya yi sana'i a kansa cewa duk wanda zai ambace shi zai ambace shi da salam ala Nuhin fil alamin, gaba ɗaya dukkan alam. To amma nan malamai suka ce al'alam alladhina ja'u ba'da Nuh alayhi salatu wassalam. Ana maganar mutanen da suka zo na duniya wanda suka zo bayan Annabi Nuh. Amma da suka wuce kafin Annabi Nuh, ai ba san Annabi Nuh ba ma ko ballantana su masa sallama ko kuma su faɗi wannan abu kansa. To amma an yi itlaqi ne nan ma, at-ta'mim ne urida bihi at-takhsis, kamar dai da malaman tafsiri suke faɗa. Yace inna kadhalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa masu kyautata aiki. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam an tura shi ya isar da sakonsa zuwa adadin wannan shekarun. Kaga ya kyautata ke. Shine a ka kyautata abu, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka kyautata aiki abin da aka sa. Yace inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Lalle shi yana cikin bayinmu mu'minai. Sai Allah ya wasafa shi da sifa guda biyu. Farko al-abd, ibad, na biyu kuma me? Mu'min. Sai zama to aka ce wannan kalmomin guda biyun aka wasafta bawa da shi, to babu wata sifa ta yabo da za a yi wa bawa irin wannan. Musamman ma ibadina, Allah ya danganta bayin zuwa gare shi. Sai aka ce wannan ibada ce khassa. Kamar yadda muka ce akwai ibada amma, shine kowa da kowa bawan Allah. Akwai kuma ibada ubudiyya khassa, shine wannan bayin mu ne na musamman, ma'ana na kusa a cikin bayin Allah. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam special ne na kusan da Ubangiji. Mu'mini da kuma a cikin mu'minai yana cikin ainihin wato wanda suka mika wuya. Wannan shine abin da malamai suka ce yabo ne ga Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Summa aghraqna al-akharin, sauran kuma gaba ɗaya bima fihi, ba wanda ya saura. Shi yasa wai kaji an ce akwai wani mai tsayi wanda yake gasa kifi yayi waye, ruwan bai shanye shi ba. Duk wannan Isra'iliyat ne. Alqur'ani cewa ce summa aghraqna al-akharin, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa akwai ummu sabi, akwai wata uwar yaro ƙarami ta kita musulunta, bata yarda da Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sai ta je ta dale kan dutse, ruwan sai da ya cin mata har kan dutsen. Saboda tausayin yaron sai ta daga yaron sama. Fatan ta me? Ta riga ta san za su mutu, amma ta fi so ta mutu kafin ɗanta ya mutu. Kaga soyayya da tausayin ɗa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Allah zai daga wa wani a cikin kafiran nan wanda ruwa bai haɗe ba, da an daga wannan Ummul gulam, ummus sabi. Amma ita ma ummus sabi tuni tunda bata yi imani ba, ta riga ta tafi. La asima al-yawma min amrillahi illa man rahim, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce thumma aghraqna al-akharin. Da haka tafsirin da yake cewa akwai wani wanda yake iwaja ne ko iwaja da sauransu ake fara, Isra'iliyat ne. Isra'iliyat la tuqaddimuhum wa la tusaddiquhum wa la tusaddiquhum wa la tukadibuhum. Sai mu bar wannan tatsuniya ce ba ta da tabbas. Abin da ya tabbatar dai Allah ya ce dukkan sauran da wanda baya cikin jirgin Annabi Nuhu, Allah ya ce aghraqna, mun riga mun wato nutsar da su cikin ruwa. Allah ya samu gani. Na'am.
وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين.
Daga cikin abin da ake ruwaitowa a tarihi na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam cewa yana da 'ya'ya guda uku: akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu, wadda littattafan tarihi cike suke da wannan. Duk da cewa wannan babu sunna ingantacciya da ta zo da wani abu makamancin wannan, amma littattafan tarihi da kuma abin da ya shafi Isra'iliyat duk sun cika da wannan. An ce shi Samu shine baban Larabawa da Farisawa da Rumawa, ana da mutanen Rum su ne kaman Turawa kenan za mu ce, da mutanen Faris su ne mutanen da suka shafi daga ɓangaren Iran, Kanausa, har ya tafi China, Duk sunansu Farisawa. To da Larabawa sai suka zama ‘ya'ya ne da jikokin wannan da ake kira Samu. Wannan shine abin da suke faɗa. Shi kuma ya fi su Turkawa da Saƙaliba da Yajuju da Majuju, mutanen Turkiya da mutanen da shiga shafin ɓangaren Rasha ɗin, su ne Saƙaliba, mutanen Rasha, Turawan Rasha, da Yajuju wa Majuju, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su kadai sun ninninka musu wajen nawa. To waɗannan su kuma asalinsu mutanen ‘ya'yan Yafisu ne. Shi kuma Ham shine Ƙibɗawa, ma ce Ƙibɗawa mutanen Misra ke, da Sudanawa, ma ce Sudanawa mu kenan ko, duk baki sunansa Sudani, da Barbarawa, da mutanen Barbar, su ne mutanen kamar Tunisia da Algeria da Libya da wani sunansu Babira. Waɗannan su kuma kakansu kenan Hamu. Kaga an samu da Samu da Hamu da Yafisu, su suka haɗu suka haɗa duniya gaba ɗaya, waɗannan su suka haifi wannan. To wannan littattafan tarihi suna faɗan waɗannan ‘ya'yan, amma tafsiri a sunna bai zo da wannan sunan ba, bai zo da wannan bayanin ba. Da haka tarihi shi ma sai kame da shi bi manzilati Isra'iliyat, kamar kissa ce ta Isra'ila ake kawo maka, kar ka karyata, kamar yadda kuma kada ka ɗauke shi wani sabon abu, wani abu ne wanda za ka yi tinƙaho da shi. Da haka a wajen tafsiri a irin wannan za ka ga malamai suna kawowa, babu laifi in sun kawo, amma kada a ɗauke shi da ƙarfi kamar annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne zuriya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ce wa inna min shi'atihi, daga cikin mutanansa, la Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. In an ce shi'a a larabci shine atba ko nasir, ma'ana wanda yake tabi'i ko nasiri, mai taimakonka don isar da sako, sunansa shi'atuka, ko kuma mabiyinka a cikin mabiya, followers kenan ko, sai a ce daga cikin mabiyansa akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aka ce to ai tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam akwai nisa, akwai zamani mai tsayi. Waɗannan ma akwai Isra'iliya da wanda ake ga a cikin tafsiri cewa shekara 2640, ma'ana 2640, shekara 2000 bambancin gap ɗinsu. To wannan shi ma Isra'iliya ne, ba tabbas. Kuma ka duba tsakanin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da Annabi Ibrahim akwai annabawa guda nawa? Ko annabawa guda biyu, akwai Hud, akwai kuma Ad, Adawa da mutanen annabi Hud da mutanen Ad. Waɗannan suna tsakanin wa? Samuda daga baya suna tsakaninsa da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To kaga aka ci shekara 2000 ne ko 2600 ko kaza, ba lalle ba ne. Yasa nan ma a faɗa cewa 2000 ne kamar ta ma yi kaɗan. In ka duba gap ɗin tsakanin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da zuwan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka ce wai shekara 2000 ne ko 2600 ko 2100 kaza, wannan kawai kirdado ne, babu tabbas, babu wata sunna, ba wani dalili. Amma dai Allah ce inna min shi'ati. Saboda ka zaka iya zama shi'ar mutum, mabiyin mutum, idan zamto da'awar ku ɗaya. An gani da'awar mu ɗaya. Yanzu dukkan mu nan muna kan millatu abina Ibrahim, haka Allah ya ce millatu abikum Ibrahim. Tsakanin mu da Annabi Ibrahim shekara da annabawa nawa, amma har yanzu akan millatu Ibrahim, akan addini da aqida irin ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a nan muke. To kamar haka ne shi ma sai aka ce daga cikin masu bin sa wanda suke addinin sa ɗaya shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iz jaa rabbahu biqalbin salim, a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo wa ubangijinsa da zuciya wacce take kubutacciya daga shirka, ba mushriki ba. Ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To alqalbu salim ay alqalb as-salim min ash-shirk, babu shirka a ciki. Was-salim min al-bid'a, babu bid'a da kurafat da canfi a ciki. Annabi Ibrahim zuciyarsa cikakkiyar zuciya ce mai tsafta, ba komai a ciki sai Allah, ba komai a ciki, ba ta sa wani abu ba banda Allah. Shi yasa Allah ya sifanta shi da biqalbin salim. To Allah ya ce iz qala li abi, yayin da ya faɗa wa babansa, wa qaumi, da mutanen garin su gaba ɗaya, ma za ta abudu? Ni ce ma ta abudu ma yayi za a ƙara me kuke, menene wannan abin da kuke bautawa?
Kaga nan kamar ana jijjiga su ne ko? A ifkan yanzu ƙarya, ifk shine al-batil, alihatan duna Allah turidun. Yanzu shi gumakan ƙarya shine a ifkan alihatan, ifkan ne kuma aliha, batil ne kuma kun mai da su gumaka, kun mai da su alloli, allolinku na ƙarya, turiduna su kuke nufi. Shi sa nan malamai suka ce idan ma mai bautan gunki ya ce shi ba gunki yake ba, wai Allah yake bautawa amma ta hanyar gunki, sai a ce a'a. Gashi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa wa mutanensa yuriduna ifkan aliha, wal iradatu huwa al qasd. Zaka ce irada shine nufi, ma'ana intentionally ka je kana bautawa wannan da niyyar shi wannan abin ya maka me, ya taimaka ma. Kaga ba Allah suke nufi ba. Domin a nan da sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da sai ya tambaye su, kuna neman ku bautawa Allah ta hanyar gumakan ku? Kaga bai faɗa ka ba. Kawai sai ya ce kai tsaye, ku yanzu abin da kuke nufi zukatanku sun doshi gumakan ku, kawai su kuke bautawa. Kaga tambaya ce wanda ba za su iya ansa ta ba. Sai ce fa ma zannukum bi rabbil alamin. Wannan tambaya ce babba. Me ya zaton ku game da ubangijin talikai gaba ɗaya? Me kuke zato? Ɗayan biyu ne. Shin kuna ganin Ubangiji ya gaza ne har sai kun haɗa shi da wani? Ɗaya. Shin kuna ganin Ubangiji zai bar ku akan wannan abin da kuke, ba zai muku hukuma ba? Kuna ganin Allah ya gafala shi kenan kun sha, kun haɗa shi da wani, kun bautawa gunki? Biyu. Ko kuma kuna ganin kun takaita Allah Ubangiji, kun mai da shi kaskantacce, kuna ganin lalle sai kun masa kini? Kaga ta ko ina zagi ne. Allah madaukakin sarki ya yi wannan tambayar ne ta hanyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya kimsa masa ya musu tambaya. Ma zannukum bi rabbil alamin, ai ma qaddartuhu haqqa qadrihi, ba ku ba wa Allah matsayin da ya kamata ku bashi ba. Shi yasa har yanzu ko ya zama kaman karin magana ma a larabci, mutane idan suka rena Allah, suka yi abin da Allah baya so, kuma suka nuna kaman ba abin da za a musu, to idan ka tashi za ka yi wa ce ma zannukum bi rabbil alamin, a tambaye su me kuke zato, kuna zaton Allah zai bar ku haka? To wannan tambayar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi wa mutanensa, kaga tambayoyi ne wanda ya kamata masu hankali su tsaya su tsam da ransu. To daga nan sai ya ci gaba da ba da misali. Fa nazara nazratan, na'am.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين.
Na'am. Yace fa nazara nazratan fi nujum. To da yaga cewa lalle ya fara sa su tunani, sai yayi kallo zuwa an-nujum, taurari. Wannan taurarin zai buga musu misali. Falamma ra'a kawkaban qala hadha rabbi, ko falamma afala qala la uhibbul afilin. Da ya ga tauraro haka sai ce wannan ne Ubangiji na. Sai sa ana aka ce tauriya ya musu, ashe ya juzu tauriya. Shi yasa malamai suka ce ta juzu tauriya fil mustawayat khams. Ana yin tauriya ya halatta a ɓangare guda biyar din. Ma'ana wajiba, za ta iya zama wajiba, za ta iya zama mustahabba, za ta iya zama makaruha, za ta iya zama mubaha, za ta iya zama haram. Tauriya shine ka yi magana amma ba abin da kake nufi ba, ka juya harshe wanda kake magana ya zaci cewa a kaza kake nufi. To sai tambaye su, da ya ga haka ya ce haza rabbi. Kaga ai ba isbati yake ba, tambaya yake, yanzu wannan Ubangiji na ne, amma da abin ya bace sai shi a yana da illa. In aka ce Ubangijinka ya bace, ashe wata ran in wani abu ya same ka wa za ka nemo kenan, tunda baya nan ko? Tunda ana son ya zama to kullun yana nan, in wani abu ya same ka sai ya Allah ce yani, ya Allah ce maka. To amma tunda yana bacewa shi ma yayi bacci, akwai matsala. Kaga ya ja hankalin mai hankali ya gane wannan. Daga nan sai ya ga wata, kaga wata ya fi kawkab din fitowa. Ya ce to wannan ya dan fi girma. Haza rabbi, wannan shi ne. Lamma afal, shi ma wata sai ya ga da rana ta yi ne nemi watan ya rasa. Ya ce a ce Ubangiji ko wata ran yana nan, wata ran baya nan, ai akwai matsala. Nan ma sai ya ce la in lam yahdini rabbi La akunanna min alqawmi dhallin. Shi lalle akwai matsala, in Allah bai shiryar da ni ba zan bata, zan zama to cikin batattu. To daga nan sai rana ta hutu, saboda dama su mutanen masu bautar rana da taurari da wata, wasu group su bauta wa wata, wasu su bauta wa ƙananan taurari, wasu bauta wa rana. To sai zama to ya haɗa manyan da ƙananan, duk yana musu wa'azi, yana raɗa kansu, amma da example. Da ya ga rana ma ya ce wannan ita ce hada akbar, wannan ya fi girma gaba ɗaya a cikin stars ɗin gaba ɗaya, rana ta fi girma. Kaga ya ƙara bata girma kenan, saboda masu bautar rana su ji daɗi su yawwa ya dawo wajen. Falamma afalat, lokacin da ainihin wato rana ita ma ta ɓace, sai ce mi ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ya ce ya uba ya mutane na, ba ni ba abin da kuke shirka. Tun daga gaba ɗaya ya gwada na wata ne, ya ce inni bari, ya ce la illa bi hadini rabbi, amma na ranar ce inni bari'un mimma tushrikun, ce ba ni ba ku, shikenan abin ba zai yi ba, saboda na ga kowanne yana bata. Ubangiji na kuma ya kamata ya zama to kullun yana nan dan shine mai kiyaye ni. Kaga wannan misali ne tauriya ya to shine ana Allah sai abu faɗa abin in a dunkule, fa nazara nazratan fil nujum, sai ya kalli waɗannan taurarin a can kuma sai Allah ya fassara abin so su wani taurari ne, sai aka ce da rana da tauraro ne da wata da rana, kuma ga yadda yayi, kuma ya nuna musu waɗannan abubuwan bai kamata ba su cancanci su zama Ubangiji ba. Dalilin farko shine suna bata. Duk abin da wata ran baya nan ba za a yi wani abin da baya, kuma duk abin da ya wata ran baya nan, ashe abin da yake wanzuwa lokacin da baya nan ba a control ɗinsa yake ba. An gane? Baka nan aka yi abu, ba kai saka ce kai kai ba, tunda baka nan. To wannan sai ya nuna musu haka, mutanen garin su ya nuna musu wannan abin duk ba haka ba ne. Fa qala inni saqim. Saboda haka da ya kai wannan misali sai ya ce kai gaba ina ciwon kai, kaina ya kama ciwo. Shi yasa suka ce as-suda, ba shi da lafiya. Wani wasu ne al-mat'un, ma'ana ya samu annoba ta kama shi. Mutanen kuma suna tsoron at-ta'am, suna tsoron abin da ya shafi annoba, sai suka gudu suka bashi. To da aka bashi yanzu ya samu dama a gidan bauta ne dama, ga gidan gumakan a nan aka samu wannan misali. Da suka bashi kusa da wannan gumakan, faraga ila alihatin ko faqala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin, sai suka juya suka bashi. Faraga ila alihatin faqala ala ta'kulu. Raga bi ma'ana mala bil khufya, a ɓoye ya dan gangara gefen babban nasu. Yace raga ila alihatihim faqala ala takulu. Anan muke babban ba mu zo faraga alaihim darban bil yamin ba, muna faraga ila alihatihim, ma'ana ya karkata zuwa ga su gumakan nasu. Ala ta'kulu, a lokacin aka ci sun ajiye abinci, kawai da muka sani za a ajiye abinci da kuɗi da nama da waye a yanka ajiye musu. To ga abinci a gaban ku, la ta'kulu, ba za ku ci ba. To a nan malamai masu kawo Isra'ila suka ce wai lokacin suna da wani idi, sun bar garin sun fita wajen gari sun ji wannan idi, shi kuma tunda bai da lafiya sai aka bar shi a cikin gari. Sai zama to shi ya je shi kadai gidan bautar ba kowa, sai yake faɗa musu haka. Wanda Malam Usaimin ke cewa gaskiya wannan zai wahala, yustab'ad, wannan abun nisantawa ne, domin babu fa'idar wannan wa'azin, tunda ai yana musu wa'azi ne dan masu bauta musu su gane. Ya ce tunda ku alloli ga abinci ku ci mana, malakum la tantiqun. Ya ga sun yi tsit ba sa magana, to me yasa ba ku magana? Da ya ga lalle sun kasa magana, ya tambaye su, ya ce su ci abinci ba su ci ba, ya musu magana ba su ansa ba, ya ce to ba san yadda za ku yi. Faraga alaihim darban bil yamin, daga nan kuma sai ya daga hannu sai ya dinga saran su. A nan ne aka ce ana nuna ƙarfi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya sassare su, sai da ya sare su gaba ɗaya, sai aka bar babban. Faja'alahu juzazan illa kabiran lahu. A can suratul anbiya ta yi bayani dalla dalla, sai ya daddatsa su, sai ya bar daga babban, la'allahum ilayhi yarji'un. Shi ma yana da nufin dalilin da yasa ya bar babban, saboda idan ya zo zai musu wannan tambaya. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Sai suka tambaya waye wannan aiki, waye wannan aika aikan ya kakkashe mana, ya rara ya sassara mana gumakan mu, kuma har yanzu ne suna nan an mai da su Kirare, amma har yanzu gumakansu. To kaga wannan dalilin da zaka gane cewa masu tafsirin cewa sun bar garin gaba ɗaya ba kowa sai shi sai wannan gumakan ba haka ba ne. Tunda ai an samu wani yaro suka ce ko suka ce sami ina fatan ko yazkuruhu yuqalu lahu Ibrahim. Ko wani yaro da ake faɗansa Ibrahim shine yayi wannan. Saboda ka ashe sun san me wanda yayi. Shi yasa malaman tafsiri wanda suka yi tahqiq suka ce akwai sauran tsirari masu gadin gidan bauta. Kamar yadda muka sani, gidan bauta baya rabuwa da masu gadi. A gaban su yi wannan wa'azin, ya ba su abinci suka kasa ci, ya musu magana suka kasa ansa, sai ya sassara ƙanana, sai ya bar babban. Suna dawowa sai aka ba su labari, saboda kalmar fa akhbaru ilayhi yaziffu tana ba da cewa an ba su labari ga wani ya sassara muku gumakan. Sai suka juyo musri'ina cikin gaggawa su zo su ga waye wannan aika aika. To da suka zo sai suka tarar da wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, gashi ko bai tafi ba. Kaga ƙarfin hali irin na annabta, duk mutanen gari suna bauta wannan, amma gashi sun taho suna tafa da gaggawa, da sun zo kamar sa cinye shi, amma ina zai je? Bai je ba. To kai ma mai wa'azi haka ake so ka zama ba. Kai mai ɗaukar saƙon manzanni, kada ka zamanto mai tsoro. In ka san kana da tsoro ba za ka iya ba, sai ka haƙura. Ma shi gashi sun taho, ya zauna kuma a gaban gumaka, saboda so yake su ƙara kore su aiko. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Duk wanda ya wannan azzalimi ne, ya kakkarya mana gumaka, kaji zalincin mu. Sai ya ce musu ne, saboda ya ƙara jarabta su na biyu, sai ya ce suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ka aika wata wannan aiki? Sai ya ce mai bal fa'alahu kabiruhum hadha. Yasa wa suka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai taɓa yin ƙarya ba wacce ta kai halatta sai wuri biyu ko wuri uku. Wannan wurin da wani wuri? Da lokacin da sarkin Misra ya kama matarsa. Shi ga ka'ida sarki ne azzalimi, in matarka ce sai ce ya ƙwace ya mai da baiwa, sai ya baka wasu bayan ce ka tafi. Amma in ƴar uwarka ce to ba zai taɓa ta ba, tunda ya san ƴar uwa da ɗan uwa. To a nan da ya kama Sara, saboda irin tsananin kyan da Allah ya mata, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce ki ce ni dan uwanki ne, kuma ni dan uwanki ne a musulunci. Haka ne? Tace eh. Shi ma aka kawo ce me alaka ka da wannan mata? Ce uwa ta ce. Ke haka ne dan uwanki ne? Tace dan uwa. Ya ce to ga baiwa nan na baki, ku tafi da ita. Sai aka bata Hajara, mahaifiyar Annabi Isma'il. Yasa Hajara ma ba Misra ya ce, ita ma yadda aka bawa Mariyatul Qibtiyya, ita ma Hajara ba Qibtiyya ce. Sai ya bashi wannan ya ce su tafi, bai taba ta. Allah ya tseratar da shi daga wannan azzalimin sarki saboda tauriya. To sai malamai suka ce wannan ba ƙarya ake kiranta ba, ba a kiranta ƙarya, ana kiranta tauriya, zaurancen magana, maganar da za a yi ka ji kaman haka ne, kai mai ji ka ɗauka haka. Kamar misali a nan da ya ce ‘yar uwarsa ce, shi sarki sai ɗauka ‘yar uwarsa ta me? Ta jini. Shi kuma ya ce ‘yar uwarsa ce a me? A musulunci. Muna tafiya da kai, ba da alaƙa da kai ta jini, sai ce ai wani ɗan uwana ne, saboda ni girmama ka, ɗan uwana ne bi ma'ana a musulunci, ɗan uwana ne tare muka tashi, ɗan uwana yana da ma'ana da yawa, ɗan uwana ne gidanmu ɗaya, ɗan uwana ne iyayenmu tare suka. Akwai wannan tauriya ake kiransa, ba a kiransa ƙarya. To a nan ma sai ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, shi wannan babban shi ya kashe su, shi ya sassare su. Fasaluhum in kanu yantiqun. Haka ku tambaye su mana, ai ga sunan, ga ku ga su, su ne ga sunan, ga kan wancan, ga kafan wancan, wannan kuma ga wanda ya kuma tsaye, ku tambaye shi. Faraja'u ila anfusihim qalu innakum antumuz zalimun. Ce kai wannan yaron ba zai kare mu, kaga mu ne fa azzalimi, waɗannan abubuwan ba sa magana. Thumma nukisu, sai suka yi ala ru'usihim, ka san kin gaskiya, sai kuma suka juyo suka ce me? Laqad alimta ma haula yantiqun. Dama shi ko so yake aje nan, shi an zo wurin kenan. Ka ce ai ka san waɗannan ba sa magana. Sai ce a fata abu yanzu a shi a hankalinku da tunaninku da yadda nake ɗaukan ku nake girmama ku, ta abuduna ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abinda ba zai iya amfana da ku ba, magana ma a kansa baya yi.
Ka ce kaza ma ya ansa maka ba zai ma, ballantana ya taya ka, ballantana ya amfana da kai ko ya cutar da kai. Uffin lakum wa lima ta'buduna min duni. In dai waɗannan su ne allolin ku, tir da ku da Allah naku. In dai waɗannan su ne wanda ba sa iya magana, ballantana su ansa ku, ballantana su kaza. Ka gano usulubi ne na da'awa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi musu dan su gane cewa shirme suke, hankalinsu bai kamata, su ne mutanen suka fi kowa wauta. Duk irin ci gaban su ya zama na banza tunda suna bauta mutanen abin da baya magana. Afala ta'qilu, sai da ce musu shin ba kwa hankalta ba? To a nan shine Allah ya kawo abin a dunkule, da ya kawo suka tambaya, aqbalu ilayhi yaziffu, suka zo suna gaggawa. To da suka zo shine suka masa wannan tambayoyin, aka ƙara maganar, qala ata'buduna ma tanhitu, yanzu da Allah abin da kuka sassaka da hannu kuma ka ce shi zaka bautawa. Ka san wannan tunani fa an saba ce ba an bar hankali ba nan. Yanzu da abun baya nan, kai ka nemo itacen bishiya ce ka sassaƙe ta, ka gyara a hankali, kana tsara ta har ta zama shape ɗin abin da kake so ya zama, in mutum ne, in ma dabba ce, kuma sai ka ajiye, kuma sai ka dinga addu'a wai abin ya maka me. Kaga ai wannan tunani a ta'buduna ma tanhitu. Wannan Larabawa a jahiliya sun yi wannan ku, sun kasance suna yin gumakansu da ajin, sai su samu gari a haɗa shi da zuma ko da suga a mammanna a yi shape ɗin gunki, saboda in sun tafi cikin daji, cikin sahara, ba gunkin da za su dinga masa da safe su dinga bauta masa. To sukan yi hannun dabino, ya samu dabino mai daɗi irin mai gam-gam ɗin nan, sai a dunkule shi, a dunkule shi, a yi shape ɗin mutum, sai a ɗan sa shi a wani aji. In an tashi da safe sai a gaida shi. In tafiya ta tafiya, sahara zafi yayi zafi, ba ana yunwa kuma sai su cinye shi. Kaga akwai matsala ke, kaga akwai matsala. To sai kaga hankali ba in dai ba bata ba, hankali ba zai ɗauka ka kera abu ko ka sassaka abu ko abin daga gare kai kake da falala a kansa, kuma at the same time kuma a ce abin wannan kai zaka bauta masa. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye su akan ata'buduna ma tanhitu. Na'am.
والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, alhali Allah shine ya halicce ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke aikata. Anan shi ma babi ne na halittar da Allah yake wa abin da mutane suke halitta. Imam Bukhari ya bawa babi akan wannan cewa Allah yana halicci abin da kuke halitta. Haka Allah huwa sani'ul asl, Allah shine asalin mai yi. Sani wanda ya gina masallacin da tsarin da ya waye bashi dabarar ginawa? Allah. Kaga asali falalar tana komawa zuwa gaba, zuwa ga Allah, tunda akwai irinsa wanda la'alla yayi karatun irin nasa amma bai samu daman irin wannan ilimin da zai yi ba. To waye hana wannan, waye ba wannan? Allah. To wannan shine wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aikin kuma makhluqu ne kama annakum makhluquna. Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikata. Da aka wuce aka gama wannan, suka tabbatar ya kada su, sai suka ce wannan fa yara muka baki zai zama fitina. Ka san kalmar tauhidi kullum ba a santa. Wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Kullum da an ce Allah, waɗanda suke mushrikai masu barbashin shirka sai su dinga jin ba daɗi. Duk lokacin da aka ce ayi tauhidi, kaji kana jin an rena wani naka, to wallahi ka san tauhidin ka akwai matsala. Da an ce Allah kawai ka yadda Allah ne. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Shine Allah shi kadai, kuma shi kadai ya isa, kuma baya bukatan mataimaki, baya bukatan wani, ballantana wani ya ce zai yi tunƙaho da shi. A'a, kowa nasa ne, da wanda kake so da wanda baka so din na Allah ne. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Saboda ba wanda zai tunƙaho ya ce shi yana da wani abu daban da Allah ya bashi wanda bai baiwa wasu ba, kuma ya nuna cewa shi na Allah ne, Allah ya masa wata baiwar da ba wani wanda zai taɓa samun irin wannan baiwar. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa daga cikin mu bawa ne, daga Allah yake nema yan uwa. Dan haka Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Sai suka ce ubnu lahu bunyan wa alquhu fil jahim. Da aka ce to su wa suka yi wannan umarnin?
Tunda yanzu dai ana magana da 'yan gari, talakawan gari, za ka ce wannan umarnin labudda an yasdura min al-umara, shugabannin ne da aka ce musu gafa abin da yaron nan yayi. Za ka ce to a yi meeting, me ya kamata a yi? To sai suka karki a ƙarshen meeting ɗinsu cewa a tona rami. In aka tona rami sai kuma a hura wuta, wutar kuma ba ta wasa ba, saboda Allah ya kira ta da jahim. Kalmar jahim ita ce uwar wuta ba. Yawwa, wuta kanta tana tsoron jahim saboda ruruwar da take. Sai aka ce lalle ba ƙaramin wuta aka tona. To Allah ce alquhu fil jahim, ku jefa shi ciki. Abinda suka faɗa kenan Allah ya hakaito mana, kuma sai suka aikata haka. Fa aradu bihi kaidan, sun mugun nufi da shi. Fa ja'alnahum al-asfalin, Allah ya ce amma sai muka zama da su su ne makaskanta, ba su ci nasara ba akan abin da suka yi. A wannan babin akwai Isra'iliyat da yawa. Sun tattaro itace, sun hura wuta, an daidaita akan za a jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, daidaituwar da ba za a iya jefa shi da hannu ba, saboda wutar bawa da isa je kusa da ita, sai an samu manjanik. Manjanik shi ne wani abu wanda ake iya wurga abu daga nesa ya fada, kamar ka ce wani abu ne mai kama da lilo, in an sa shi abin aka jingina aka sai a wurga abin sai ya fada ya fita, shi kuma abin ya dawo. Kuma suka yi haka ne, amma me ya faru? Sun ci nasara? Ba su ci nasara ba. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa da suka jefa wannan kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ce sai muka sai rana muka wutar ta zamanto bardan, sanyi, wa salaman, sanyin kuma mai aminci, sanyin da ba zai cutar da Annabi Ibrahim ba. Saboda shi kansa aka ce bardan din mutlaqan shi ma matsala ne, shi ma zamharin zai zama ala Ibrahim. Allah ya ce aradu bihi khairan faja'alnahu al-akhsarin. To Allah madaukakin sarki sai ya sanya wannan wutar bata taba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai ya zama to a wannan lokacin Allah ya masa wannan take da inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Shi kadai a doron kasa shine mai tauhidi. Kun ga a nan tarihin ba wanda yake nuna cewa akwai mabiyinsa, akwai ba ko ɗaya. Duk mutanen garin da duk wanda ya je suna nan a matsayin su ba su imani da Annabi Ibrahim. Sai ya zama to shi kadai shine mai bautar Allah a ƙasa. Sai ya zama to bi masabatul umma, shi al'umma ce shi kadai, tunda shi kadai ne mai tauhidi. To a wannan Allah madaukakin sarki sai ya ainihin bice mu wannan tunanin nasu. Daga nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ga yadda mutanen garin suka yi nufi da shi mugun nufi, sai ya ce wa qala na'am.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Wa qala, sai ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdi. Kaga hijira ta kama ki. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an ce ma yayi hijira, sai ka ce eh. Yaushe yayi hijira? A ce bayan an yi ƙoƙarin kona shi a garinsu. Shi asalin garinsu mutum ne mai ƙasar Iraq ne, mutumin ƙasar Iraq ne. Shi yasa aka ce asalinsa shi ba Balarabe ba ne. Kaga yana tare da mutanen Faris kenan ko Farisawa. To sai hijira, ya ce inni zahibun aw muhajirun ila rabbi ko zahibun ila rabbi sayahdi, zan yi hijira zuwa ga Ubangiji. Sai malamai suka ce annabi bai kamata ya hijira ba sai an bashi umarni. To ana Annabi Ibrahim an bashi umarni ya hijira ko ba a bashi ba? Sai aka ce an bashi a cikin ayar akwai. Yace muhajirun ila rabbi. Wannan hijirar da zai yi ko zahibun ila rabbi Ma'ana zuwan da zai zuwa ga ubangijinsa da umarnin wa? Da umarninsa. Kuma ya ƙarfafa ma ya ce sayahdi, Allah zai dora ni akan hanyar daidai. Da ya je Falastin, dama iyaka ce da Misra. Nan ne ya je Misra, wanda sarki ya samu jarabawa da wannan sarkin ya ƙwace mata, har Allah ya kuɓutar da shi ya dawo. Still dai da ya dawo, sai ya dawo da baiwa Hajara. To da ya ajiye sa'anan Falastin, a wato ba zai su biyu ba, sai Allah ya masa wahayi cewa ya ɗauke Hajara, ita baiwa, ita uwar gidan ita ce Sara tana nan. Sai ce amma wannan ita ɗauke ta kai ta ga can wani wadi gairi zari, ga wani kwari can inda babu bishiya ba su tsakanin duwatsu da zafi, ka je ka aje ta nan. Sai ɗauke matarsa Hajara, kuyangarsa Hajara, sai ya kai ta can, sai ya ajiye ta. Ya ajiye ta a nan, sai ya juya. Kuma gashi ta haihu da ɗan jariri. Sai ta ce, ya Ibrahim, ina za ka koma? Ya ce zan koma can inda na dawo. Ce ka bar ma'ana? Ya ce eh. Ta ce shin Ubangiji ne ya umarce ka? Allahu amaraka bi hada? Ta ce shin Allah ne ya ce kai haka? Sai Annabi Ibrahim ya kaɗa mata ya ce eh. Ta ce to in dai Allah ne ya ce kai, ba zai zayya mu, la yudayyi'una, Allah ba zai wulaƙanta ba, zai sha mu sha wahala. Kaga imani, gidan masu imani cikakke. Sai ya koma Falasɗin, tsakanin ba da nisa, Falasɗin zuwa Makka. Ya bata daga ita sai jariri, ba kowa, saboda umarnin Allah ya bi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ba Annabi Ibrahim mutum ne mai bin umarni. In ba haka ba, in ba imani ba, ba za ka ɗau matarka da ɗanka ɗan jariri ka je ka sa su a wani wuri kar kura ma ta cinye su. Sa'annan ita ma ta kai geji a imani, da ta tambaya Allah ne ya ce kai haka, da ya ce mata eh, ta ce to Allah ba zai wulaƙanta mu ba, je ka. A nan ne tana ƙoƙarin neman ruwa, babu. Wadda ta ba ɗanta, kissa da aka samu na Isra'iliyar, ɗanta yana shure-shure har Allah ya sa ya kurkuro da ruwa ta kafarsa. Wannan ruwan shi ya sa ƙabilar Jurhum, su kuma daga Yaman suke, Jurhunawa, suna tahowa kasuwanci su tafi Sham, can inda Annabi Ibrahim da yake suke, can ne birni, can za a je a sayayya a zo a wuce Yaman. Nan wurin dama already daji ne, wa yake ta wurin? Ba a wurin, ba ta wurin ake ba, wuri ne dama wani gairin zai, ga duwatsu ga kaza, amma dai hanyar su ci. To sai suka ga ruwan nan da ya kurkuro, Allah ya sa sai tsuntsaye suna zuwa shan ruwa. To ga ɗabi'a a sahara, an ka daga kai kaga inda tsuntsaye suke, to akwai ruwa a wurin. To wannan ilimin bin tsuntsaye ya sa suka zo, sai suka ga wuri da ruwa. To ka san wuri idan da ruwa kuma za a sami mai ɗan adam zai rayu a wurin. To wannan ruwan sai ya sa su suka fara zama a gefe gefen wannan ruwan na ruwan Zamzam. Ga rijiya, su sha ruwa, su ɗan yi noma, su je su dawo. In sun dawo kamar nan wajen hutawa ne. Daga wajen hutawa sai ya zama gari. Wani ma ce ba zan koma ba, ni na zama a nan zan zauna. Shi kenan, ta nan aka samu gari ya fara zama gari. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam kuma ya bar matarsa a nan da ɗansa Isma'il. Yana zuwa ziyara, yana fitowa daga can ya taho ziyara, ya zo ya daɗe ya koma. In ya zo nan gaban ba zai koma can ba, in ya tafi can gaban ba zai dawo nan ba, har ɗan ya girma ana haka. Sai ya tashi tare da waɗannan Larabawa. Saboda ka shi ba Balarabe ba ne Isma'il, babansa ba Balarabe ba ne Ibrahim, amma ga shi yanzu an yi makotaka da Laraba, kaga za a sami akwai auratayya. Ya aura daga gare su, ya zama to babban mutum a cikinsu, ya hayayyafa daga cikinsu. Sai ya zama to wanda ba Balarabe ba ya auri Balarabiya, daga nan ya fara haihuwa, ‘ya'yansa za su tashi su zama Larabawa. To daga nan shine duk silsila za ka an faɗa wani zuwa wani zuwa wani zuwa wani, sai kaga an koma zuwa Isma'il alaihi salatu wassalam, to sai ya ɗora zuwa Ibrahim. Su ba Larabawa ba ne, annabawa ne da Allah, manya-manyan annabawa masu daraja wanda Allah ya ba su. To wannan shine asalin haɗuwar jinin manzo sallallahu alaihi wasallam da Larabawa. Daga kan Isma'il yayin ma'ana yankin alaƙarsa da Larabawa sai ta yanke, sai ta koma zuwa ga kabila Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan bayan an yi wannan tsarin yayi, inni zahibun ila rabbi sayahdi, sai ya ce rabbi habli min as-salihin. To a nan malamai suka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da mata biyu. Ɗaya kuyanga ce ita wannan wanda ya samu daga wajen sarkin Misra, ga kuma matarsa Sara, ita ce babbar uwar gida, ita ce wanda mala'iku suka mata bushara.
Ita ce wanda mala'iku suka mata sallama ko wannan wato babbar mata ce ta gaske. Ita ce wanda aka ce Allah ya mata bushara za ta haihu. Ta ce alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha, ya za a yi na haihu ina tsohuwa tukub, ga mijina shi ma tsoho tukub, ai ba zai yiwu ba. To shi Annabi Ibrahim Allah bai bashi da wuri ba. Ibnuhul wahid shine Annabi Isma'il, shine farkon ɗansa. Ma'ana waccan ɗin uwar gidan ba ta haihu ba, sai wannan kuyangar Allah ya sa ta haihu. An ce ta haifi Isma'il, Annabi Ibrahim yana shekara 86. Shi kuma waccan uwar gidan Allah ya mata bushara za ta haihu a lokacin Annabi Ibrahim yana shekara 99. Kaga akwai gap tsakani. Shi yasa da aka zo ana maganar zaɓe, kamar yadda insha Allah kisan za ta zo ko yau ko gobe akan wa aka yanka, saboda Isra'iliyat sun sa wani abu sun cakuɗa. Asalin azzabe shine Isma'il alaihi salatu wassalam, amma abin da ya zo a littattafan Bible da Old Testament da New Testament sun cewa sai suka harrafa, sun faɗo wata kalma mai kyau, suka ce Ibnu wahid. Ibnu wahid na ce al-wahid kuma shine wanda daga shi ba wani, ba a taɓa yin wani ba sai shi. Shine wa? Shine Isma'il. Amma sai suka canza suka ce ai al-wahid din ana nufin a can garin. To a nan ma sai mu musu mu ce mun sallama tasliman jadaliya. Wai maganar yankan nan a ina ta faru ne? A Palestine ne ko a Makka? A Makka. A Makka ne maganar yanka. Saboda haka ba maganar Palestine, babu magana. Kuma kalmar wahid nan ta tabbatar cewa Annabi Isma'il ne, kuma kalmar halim, bashirna wa bi gulamin halim, ta tabbatar da cewa Annabi Ibrahim ne alaihi, Annabi Isma'il ne alaihi salatu wassalam, wanda ayoyi sun goyi bayan haka, wanda insha Allah mun zo bayanin lokaci yayi za mu faɗa. Da haka a nan Allah madaukakin sarki sai Annabi Ibrahim ya addu'a, habli min as-salihin. Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. Da ya roƙon Ubangiji, Allah ka bani daga cikin salihai. Shi yasa in ka tashi neman ɗa, kada ka nemi ɗa kai tsaye kaɗai, dole ka haɗa shi da sifarsa. In ba haka ba za a ja maka hawan jini. Eh, sai a baka ɗan kuma ya zama tashin hankali, ya zama sanadiyyar kashe ka. A baka ɗan ya zama to bujirarre kuma a sa maka sansa, kai ta wahala, mutane a ta tausayin ka. Amma idan ka ce Allah ya baka salihi, habli min as-salihin, Allah ka bani nagari, Allah ka bani ɗa ko ya nagari, shikenan an gama. Allah ce daga addu'a fa basharnahu, fa ɗin nan tufidu tartib wa ta'qib. Ita ba kamar summa ba ne, ita summa litarahi, jinkiri, wannan kuma nan da nan. Fa basharnahu, daga yin addu'ar sai muka masa bushara bi gulamin halim, da wanda yake mai haƙuri, mai juriya, shine wa? Annabi Ibrahim, a Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. To Allah ya bashi Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam ɗansa, wanda bayan ya je shi a Makka yana zuwa yana ziyararsa har ya aure shi ma, wanda labari ya zo shi ma Isra'iliya da ya zo ya fita ya tafi gona, ya zo tare da matar ɗan, sai ya ga alamar tarbiyyar ta ba tarbiyya ba ce ta gari. Ya ce ki gaida shi idan ya zo, ki ce masa na masa wasici, idan ya zo ya canza murfin ƙofarsa, ya canza murfin ƙofarsa. Shi kinaya ce irin tasu. Yana zuwa da ya ce ai wannan tsohon nan babanka ne ke zuwan nan ya zo, amma bai daɗe ba, ya ce da Allah gashi gashi, amma dai shi ka canza murfin ƙofa. A ce ita za a saka, ita ce murfin ƙofa, tunda ya ga tarbiyyar ta ba ta ce ta gari. To ana haka har Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo suka gina ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'il. Da ishrafin Jibril alaihi salatu wassalam, shi ya nuna masa inda za su tona foundation, aka tona suka gina wannan ɗaki. Su suka fara wannan ginin, suka yi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Shi yasa aka ce falamma balaga ma'ahu sa'ya, ai lokacin da ya kai yayi aiki irin nasa, shine balaga ma'ahu sa'ya. Duk abin da uban yake shi ma dan zai iya irin wannan.
In gona zai je zai iya, in noma zai yi zai iya, in gini zai yi zai iya, duk abin da zai yi zai. Kaga a lokacin ɗan ya zama mataimaki. Kuma a lokacin ɗan idan ka samu mai hankali ya shiga ranka da yawa, kuma ɗan ya zama mataimakinka, ba za ka so a ce ba kai ba shi. Amma jarabawar Allah a wannan lokaci sai Allah ya ce to wannan yaron fa shi za ka yanka. Eh, amma akwai wanda zai ce a'a, musamman Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga dole a yanka shi. Lamma balaga man musa ya qala ya bunayya, sai mafarki, inni ara fil manami anni adhba. Kaga mafarkin annabawa kuma wahayi. Annabi idan ya mafarki babu wasa a ciki, babu adghasu ahlam a ciki. Yace na ga ana yanka ka, dan haka wahayi ne. Fanzur ma za tara. Ina baka shawara ka je ka dan duba ka ga me kake gani. Kaga shi ne ya san babansa annabi, kuma ya san abin da aka yi wahayi, kuma shi ma ya san ɗansa gashi babban mutum, amma sai ya bashi dama saboda kar a samu firgita. Menene ra'ayin? Shi yasa wata kira'a da ta zo kira'a shadda ce, sai ta ce fanzur ma za turi, ka je ka duba ka ga me za ka nuna wa Allah na ƙarfin imani, na yadda da abin da Allah ya kaddara. Take ce ya abati fa'al ma tu'mar. Yace in dai Allah ne ya ce ka yi, to ai shikenan an gama. If'al ma tu'mar, abin da aka umarce ka kai. Kaga wannan yayi gado. Yadda mahaifiyarsa ta ga za a bata a daji, ta ce Allah ne ya ce ka bar mu, ya ce eh, ya ce to ba matsala. To shi ma da aka ce an ga za a yanka shi, ya ce ka aikata abin da Allah ya ce. Shi za ka ga wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbih. Lalle mutanen kirki su suke haifan mutanen kirki, at-tayyibuna lit-tayyibin. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kai makura a kirki, ya kai kulla, sai Allah ya bashi mata nagari da ƴaƴa nagari, wanda daga cikinsu aka samu waɗannan annabawa manyan mutane daga cikin Bani Isra'il, wasu kuma aka samu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Arab. Yace ya baba, ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min as-sabirin, insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri, ba zan maka tawaye ba. Da haka wannan umarnin daga wa? Daga ɗansa, saboda su yi musharaka a wajen mai, a wajen lada. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da ladan ubangijinsa ya umarce shi da yayi yayi. Annabi Isma'il yana da lada biyu. Na farko ladan Ubangiji ne ya ce ubansa yayi, ya karɓi wannan abu. Abu na biyu ladan biyayya ga mahaifinsa. Kaga kowanne daga ciki ya ci jarabawa. Na.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Falamma aslama, lokacin da su biyun gaba ɗaya, kaga yanzu kissa ta tashi daga kan annabi ɗaya ta dawo tana nuna falalar Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Da suka miƙa wuya shine aslama, kowanne ya yarda da ikon Allah. Wa tallahu lil jabin, ya karkatar da shi zuwa ga ɓangaren dama na fuskarsa. Aljabinu shine abin da ke gefen nan, gefen goshinka da wannan gefen. Kaga mutum ne yana da jabinan ne, ya karkatar da shi da niyyar zai yanka shi. Yasa wasu malamai suka ce tallahu lil jabin wai akabbahu, saboda baya so ya ga yadda yake. To amma wannan baya ba da la yasduqu hada, saboda larabci bai ba da fuska cewa akabbahu. In kifa shi yayi, ma'ana fuskar sa ce ta kalli kasa kenan. Amma alqur'ani cewa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi kamar da kwantar da tinkiya zaka yanka, ma'ana gefe ɗaya, sawa'un dama ne ko hagu ne. Kawai wannan shine ya zo, ba wai ya kifa shi saboda kar ya ga yadda zai yanka shi ko wane ne. Duk ƙoƙarin gishiri da wane ne ake sawa, ai tunda yayi imanin zai yanka, ɗansa yayi imanin a yanka, in a tsaye ma yanka shi zai iya yanka shi. Magana ce ta imani. Saboda ka nan babu buƙatar a zo ana wani kabli da badi da kawo isra'iliyat da kawo abin da zai kawo a cikin tafsiri a bata abin da Allah yake nufi. Har gwanda ka ce ma ya yanka, yana kallon sa ma ya yanka shi, saboda imanin, ƙarfin imanin ya fitowa daga ce wai saboda tausayi sai ya kifa shi. Kuma liljabin ɗin nan ba zai ba da fa'i wannan ma'anar ba. Saboda haka ma ƴan uwa masu tafsiri, musamman littafan tafsirin mu cike suke da irin wannan Isra'il sai ya ɗan gyara abin da ya wai saboda tausayi da yadda za a yi a su umarnin Allah ya waɗannan mutanen sun fi ƙarfin ka je tausayin su, imaninsu ya wuce tunaninka, saboda ka imaninsu a geji yake, babu wani abu da za ka ce wai wani abu daban. Ga ɗa ya yadda a yanka shi, uba ya yadda zai yanka ɗansa ɗallin tallin tal. Kar ka manta ba fa wanda yake da 'ya'ya 40 ba ne aka ce ya ba da biyu ko ya ba da ɗaya, a'a, ba wanda yake da biyu ba ne aka ce ya yanka ɗaya, a'a, wanda ba shi da kowanne sai wannan. Kuma yanzu yaro ya kai ƙarfi, kuma shi kaɗai ne da shi, shi kuma shekaru sun cin masa, ya doshi 100, ba mataimaki kenan ko? In ya kashe shi ma kamar ya kashe kansa ne. Ƙwarai, wannan imani ne ba na wasa ba. Allah ya ce wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim. Allah ya ce da muka nuna wa mutane ga yadda Allah ya riga ya san abin zai yi haka, amma saboda a ba mu labari mu yan baya mu ga yadda ake ƙarfin imani irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai ya ce sai Allah muka kira shi ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata wahayi. Ar-ru'ya wani bi ma'anar wahyi, ka gaskata wahayin da aka maka cikin bacci, cikin mafarki. Inna kadhalika najzi muhsinin, lalle kamar haka ne mutanen kirki masu yin abu dan Allah irin ka muke saka musu. To ina ganin saboda kissa tana da faɗi kuma lokacin kusan ya cika, sai mu tsaya akan daidai nan. Mun tashi sai mu tashi akan na daina wa ya Ibrahim din, saboda mu ci gaba da bayanin da kuma ɓangaren malamai da Isra'iliyar da mai kyan da mara kyan, insha Allah sai mu faɗa saboda a yi mai kyan kuma a guji mara kyan. Allah ya sa mu dace. Abu da muka faɗa daidai Allah ya sa mu aiki da shi, wanda muka yi